Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Su a cikin gidanta. Allah ya sanya mawadda, soyayya. Allah ya sanya rahma, tausayi a tsakanin ma'aurata. Dole ne a samu a gidanku akwai soyayya, akwai tausayi. Malamai suka ce duk auren da babu waɗannan tushe ko rukuni guda biyu za a sha wahala. Ba tausayi a cikinsa, babu soyayya a ciki. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin wannan akwai ayoyi ga mutane masu yin tunani. So ki yi ƙoƙari ki yi tunanin yaya rayuwarki za ta kasance a gidanki. Manzo Allah ya faɗa cewa idan sallatil mar'atu khamsaha, in mace ta sallaci sallolinta guda biyar, azhar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, wa hassanat farjaha, ta kiyaye ba ta yi zina ba, kenan ta kare mutuncinta, ta zama mai kishin kanta, bata lalata tarbiyyar kanta har ma ya zamanto ya yi tasiri wa 'ya'yanta ba. Allah ya sa matan nan da ta rubuto takarda cewa har yanzu ta kasa daina zina tana nan. Ya ji abin da annabi ya faɗa, wa hassanat farjaha. Matar kirki ita ce mai kiyayewa mutuncinta, ba ta zina, in ji annabi. Wa ata'at ba'laha, kuma ta bi mijinta. Yana daga cikin riƙon amanar aure, kuma yana daga cikin bin miji, ka kare kanka tunda shi ne mijinka ka aure shi, karka je kana alaƙa da wani mijin a waje. Amma ke sha'aninki ba haka yake ba, kin ce da aurenki kuma kin kasa daina zina. To wannan mata da ta yi waɗannan abubuwa guda uku, dakhalat min ayyi abwabil jannati sha'at, za ta shiga aljanna a cikin duk wata ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna, za ta zaɓa shiga aljanna. Kenan 'yar aljanna ce. Wace mata ce mai shiga aljanna ta zaɓa? Wanda ta yi abubuwa guda uku. Musulma ce ta ƙwarai, tana kula da sallolinta biyar. Abu na biyu, tana kiyaye mutuncinta, ba ta zina. Abu na uku, tana yi wa mijinta da'a. In an samu matsala a cikin ɗaya daga cikin waɗannan, to kenan baki cika sharaɗin wannan hadisin ba. Wataƙila kina sallah biyar, wataƙila ba kya zina, amma kuma ba kya da'a wa mijinki. Matar da ba ta yi wa mijinta da'a, to fa lalle wannan hadisin ya nuna ba za shiga aljanna ba. Ko wataƙila tana yi wa mijin da'a kuma ta kiyaye sallolinta biyar, amma kuma mazinaciya ce, to ita ma ta saba ka'idar wannan hadisin, ba ta ciki. Duk lokacin da aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, to akwai damuwa. Wannan hadisi Imam Tabarani ne ya rawaito shi a cikin Mu'jam al-Awsat, da Imam Ibn Hibban a cikin sahihinsa, da Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya yi magana akan wannan hadisin a cikin wani littafinsa mai kyau mai suna Adabuz Zifaf. Ya ce hadisi ne hasan sahih ko sahihun, kuma yana da hanyoyi. Kenan dai magana dai ta inganta daga annabi. Ku ɗauki wannan hadisi a matsayin shimfiɗa. Duk bayanin da zan yi, lalle za ki ji daɗin zaman gidanki ne ki samu rahama in kin kula da wannan abubuwa guda uku. Kula da sallah, ya ke uwata. Biyayya ga miji, ya ke uwata. Kiyayewa mutunci, ba a zina, ba a alaƙa da maza. Kuma ki sani, duk tsiyar da kika yanka a gidanki, to kina shimfiɗa ne wa 'ya'yan da za ki haifa, su ma sai sun yi. Da yawa daga cikin mata suna neman yaya za su ji daɗin aure, amma ba su gano hanyar da za su ji daɗin auren ba. Gata ta zama uwa tana ta ƙyanƙyashe 'ya'ya, 'ya'yanta ma 'yan mata ne budare, amma ita kanta bata sanya ake jin daɗin rayuwar auren maballantana ta koya wani.
Da yawa suna tambaya, kaifa yasna'una sa'adata fi buyutihim, ya za su samu jin daɗi da kwanciyar hankali a cikin gidajensu? Amma da yawa suna faɗuwa wannan jarrabawar, ba sa cinta saboda sun kauce wa hanya. Ki sani cewa ba a jin daɗin zaman aure sai an samu haɗin kai da miji. Dan zaman aure ɗin sun ce cuɗe ni in cuɗe ka ne, ka taimake ni in taimake ka. Duk yanda kika ga da ladabi da biyayya da da'a, in kika auri mijin banza to wahala za ki sha. Duk yanda mijin nan ya zama da tausayi da ibada da tsoron Allah, in ya je ya auri matar banza, yarinya da ba ta da tarbiya, wahala zai sha. Kenan dole ne sai an samu wato dacewa tsakanin mijin da matar, a samu soyayya, almahabba, ya so ki ki so shi. In miji yana ƙaunar ki ne, ko kin rabu da shi zaki ji kin yi hasara. Jiya wata ta aiko ta ce ai mata addu'a Allah haɗa ta da mijinta da ya mutu, ta ji daɗin auren ne. Wallahi da gasa ta yi ta yi ba za ta ce Allah haɗa su ba. To amma ya kamata ku sani fa, gidan da ake jin daɗin zaman aure bai takaitu akan soyayya kaɗai ba. In akwai soyayya ba haƙuri, ba inda za a je. Duk matar da take tana da masifar soyayya wa mijinta amma kuma ba ta da haƙuri, wallahi ba inda za su je. Kenan ana buƙatar a samu soyayya, a samu haƙuri, a samu attasamuh, kau da kai da yafiya, a samu husnul zanni, kyautata miji zato, as-siqatu bayna at-tarafaini, amintuwa tsakanin ma'aurata guda biyu. Mijinki ya yadda da ke, ke ma kin yadda da shi. Da zarar an samu rashin yadda, yana tuhumanki ko yaya, ko kuma ke ma kina tuhumansa ko yaya, to wallahi ba ki taɓa jin daɗin zaman aure ba. Dan da kin yi wani abu zai ce a ai kaza ne. Kwanan nan wata mata ta kawo min kukan aurenta da mijinta. Ta ce malam, babban abin da yake damuna bai yadda da ni ba. Ta ce malam, har wajen aiki na yake bi na, sai je yana hira da abokanan aiki na. Ma'aikaciyar gwamnati ce, yar boko ce, tana aikin gwamnati. Ta ce abin mamaki sai gashi sirrin gidana da abin da ni nake yi masa, ko na sani ko ban sani ba, ya je ya samu abokanan aiki na yana bugun cikinsu, yana jin dawa-dawa nake alaƙa, sannan me nake faɗa. Ta ce malam, ya za a yi wannan aure a haka? Mai gidanka ya je wajen aikinka ya tsuguna ya samu abokanan aikinka yana hira da su, yana faɗan sirrinka, ba ta da kirki, ba ta da tsafta, kuna ganin ta tana kwalliya a nan tana ado, ƙazama ce, ɗakinta baya shiguwa. Ta ce kwatsam a bakin abokanan aikina kurin sai na ji sirrina na gidana, sannan kuma ya ce a sa masa ido a kaina. Kenan damun bai yadda da ni bai aure ni. Na'am, an samu matsala ƙwarai da gaske. Haka ke ma kin sa masa ido kina ta bibiyarsa kullum, wayarsa da ya kwanta bacci sai ki sace wayarsa ki shiga ban ɗaki kina ta buɗewa. Ki je a buɗe buɗen ki kyaje ki ganin wata musibar da za ta hana ki bacci, in dai wayan mazan wannan zamanin ne, musamman ma wannan lokaci da ake ta fama da waɗannan abubuwan, ana WhatsApp, ana Facebook, ana baka nema ba ma ana turo maka hoto kan. Duk wanda yake da Facebook sai ya an ga hotuna a cikin wayarsa na mata, da wanda ya sani da wanda bai sani ba. Haka abin yake, ya danganta ga yaya min niyyarsa me yake yi. Shine wani mai gida yake gaya mata sai ce wance, in kina so mu zauna lafiya da ke, kina son ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali da ni, kar ki yadda ki taba mun waya. Duk kiran da za a yi na waya na kake taba. In za ta kira sau 1000 ba ruwanki da ita. Ko caji ban yadda ki samun ba, dan a wajen zuba cajin mutum zai je ya leƙo wata fitinar.
Shi ma namijin yana iya samun wani abu a wayan matar tasa. Wani ya ɗauka zai kai mata gyara, an je an gyaro waya, an dawo sai ya ji message suna ta shigowa ɓirin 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 ɓirin, ana ta turo mata text, ana ta turo mata abubuwa. To ya buɗe a matsayinsa na mijinta, ya buɗe ya gani, yana buɗe ya je ya gano masifar da la'alla ta zamanto dalilin rabuwar aurensu, don ya ga ku abin da baya so. Nan ba laifi yayi ba don ya buɗe wayan matarsa. Yana da kyau, tunda shine mai kula da ita, ya tabbatar da amincinta, in ta yi kuskure ya gyara mata. So dole ne ku samu amintuwa. Aure da zargi bai da daɗi, ba ma tsakanin miji da mata ba, tsakanin ƙawa da ƙawa ma in akwai zargi ai ba a jin daɗi. To yau a ce mijinki kullum zarginki yake, kuma komun tsufanku, ko da shekaranku 80 80 ke da mijinki, in dai babu yarda to akwai damuwa. Zargin kala-kala ne, ko dai ya zarge ki da rashin aminci, wato kina ƙulla alaƙa da maza bai sani ba, ko ya zarge ki da ɗan zagaye-zagayen bin malamai, don akwai matan da suke zagayen bin malamai neman sa'a, neman wato mallake miji. Ko wataƙila yana zargin ki kina ɗan masa barbaɗe. Eh, dan akwai masu barbaɗe ai, akwai masu barbaɗe. A je a karɓo garin magani a gidan boka, mai gida bai sani ba, an masa miyar kuɓewa lafiyayya, ashe an barbaɗe ta. Ya zo ya ta ɗiba yana santi, ashe an barbaɗe shi. Akwai masu tsiyaye, wani ruwa ne za a je a yi mata tofi, a kira sunan aljanu da shaidanu a ciki, ka zo a yi ta maka kunun zaƙi da zoɓo rodo da shi, kana sha kana santi, ashe ka je ka sha masifa baka sani ba. Wataƙila ya kama ki yana zargin ki da wannan, wataƙila yana zargin ki da ta ɗauke. Kullum in ya ajiye canjinsa baya samu, bai isa ya dawo da canjin waya, canjin katin waya, canjin kaya, sai dai ya nema ya rasa. Allah ya baki dogon hannu na jido, ashe wata gafiya ya ajiye da katuwar bera mai shegen jido da sata. Wataƙila yana zargin ki da wannan. Ba zaman lafiya. Shi yasa kullum idan ya zo da 'yan kuɗaɗensa sai ya nutsu ya irga, ya faki idan ki, ya ɗaga kujera ya zuba kuɗinsa, saboda wallahi ya san zaki kwashe su. Ko ya zarge ki da gulma, shiga makota a ƙulla wancan, a ƙulla ƙawa, wato ƙawance da ƙawayen banza. Duka waɗannan abubuwan ababi misali na misali na gaya muku, matuƙar mai gidanki yana zargin ki da wannan, to auren ku ba za ku ji daɗi ba. Abinda nake so, ki yi ƙoƙari ki wanke wannan ƙazantar da datti a gidanki. Kada ki bari ɗaya daga cikin waɗancan abubuwan da na ambata ya rinka faruwa a gidanki. Haka idan akwai rashin adalci a tsakaninku, ba kya yi wa mijinki adalci, baya miki adalci, to auren ba zai yi daɗi ba, gidanki ba zai gyaru ba. Matsaloli na gida ba za mu iya faɗin su gaba ɗaya ba, don suna da yawa ƙwarai da gaske. Amma dai malamai sun yi ta rubutu na littattafai yaya mutum zai samar da sa'ada da zaman lafiya a cikin gidansa. Idan aure ya yi kyau, alhamdulillah, ya fi komai daɗi. Idan kuma aure bai yi kyau ba, to al'amarin yana ƙarewa ne da saki. Shikenan sai ki ga mace ta zo tana cikin wahala. Wallahi ko abun tausayi ne mata sosai. Yanzu nan gurin muka zo muna ɗaukan sunan mata masu marayun nan, wallahi sai da na ji hawaye ya zo min a idona. Wata ta ce mijinta yau shekararsa 10 da mutuwa ba ta yi aure ba. Me yasa? ‘Ya'ya. Kuma tana da buƙatar auren, amma ba wanda ya zo ya aure ta. Wata ta zo da ɗan ƙarami yaron, Tana aurensa yaron ma bai kai ya kawo ba ma uban shi ya mutu, kuma har yanzu ba ta yi aure ba. Abun tausayi. Wata da ta zo tana bayani ma kawai kuka take kawai saboda tana tuna damuwar da take ciki. Shi yasa irin waɗannan matan shari'a ta ce a taimaka musu. Matar da mijinta ya tafi ya barta da 'ya'ya, ita kanta mareniya ce, ba wai taimako ga marayan kaɗai ba, ita kanta tana buƙata a taimaka mata. To wallahi ba ma mutuwar miji ba, a wannan zamanin mijinki kina zaune da shi ya tara miki 'ya'ya, tsautsayi ya sa ya sallame ki ki fita, wallahi aurenki ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ko shekaran jiya ɗin nan akwai matar da ɗaliba ta ce Allah ya taimake ta ya fitar da ita ƙungin da take ciki. Wallahi a iya lissafi na ni dai yanzu na san ta kai shekara 13 bazawara ce. Wallahi ta ce malam aure ya gagara, ita babu ma ɗan, ‘ya'yan duk sun girma, masu aure sun yi aure, masu tafiya jami'a sun tafi. Ta ce malam aure nake da buƙata. Wulakanci 10 da 100 da ta gani a gidansu da zai lissafu ma, wallahi har yau ba ta yi aure ba. Kuma duk shekara in azumi ya zo sai ta ce malam a samu a cikin addu'a Allah ya ba mu miji na ƙwarai. Babu. To shi yasa muke ta gaya muku waɗannan bayanai, ku tsare darajar aurenku. Allah ya taimake ku ku yi aure mai daɗi, rayuwa mai daɗi, ku zauna da mazajen ku lafiya, ku yi haƙuri har Allah ya kawo lokacin da za a rabu na dole, shine mutuwa. Ki kiyaye harshenki, dan harshe reza ne. Wata gata da kwalliya da ado da tsafta da iya abinci, amma wallahi harshen ta yake fidda ita daga gidanta. Saboda in ta yanki magana ta gaya wa mai gidan, in ba su abu sai ya yi zazzaɓi. Tana da ɗabi'a hadda, kakkausar ɗabi'a, bakinta bai da kyau, ga jayayya, ba ta da haƙuri. Rayuwar aure an gina ta ne akan amfani juna, ba a yi fada ba. Shi yasa Allah ya faɗa min wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Samu sukuni da kwanciyar hankali. In kina son samun sauƙin rayuwa, ki bi abin da Allah ya faɗa. Wa man sara ala darbi wasal, duk wanda ya bi hanya ta zuwa wuri zai isa, wanda kuma ya bi hanyar da ba can za a je ba to zai fada irin gurin da baya so. Dukkaninku ko mata kuna buƙatar a baku wasu makullai, kuna buƙatar a baku wasu makullai da za ku yi amfani da su da za su taimake ku ku gyara gidanku. Sunan wa'azina gyara gidanki. Na farko dai ku samu amintuwa da Allah, as-siqatu billahi tabaraka wa ta'ala awwalan. Ku yadda Allah ne ya ce ku yi aure, kuma shi ya kafa dokoki, kuma sai an yi haƙuri. Abu na biyu, ku samu ikhlasi a cikin aikinku. Duk abin da zaki yi wa miji ko zaki a gidanki na aure, ki yi don Allah kawai. Musamman mazajen wannan zamani, a yi mana kwalliya ba mu ga kwalliyar ba. Mace sai ta minti 40 a banɗaki, ta fito ta ƙara minti 30 a gaban madubi don mijinta, minti 70 ko? Wala in ya dawo ko daga ido bai zai iya ganta ba. Ta yi ta rangwaza ta je ta dawo, ina ya shiga wata duniyar gaba ɗaya, bai ma san ta yi adam ba. Haka muke maza, sai dai Allah ya yafe mana. Kuma gashi mace Allah ya yi ta da kwalliya, kuma tana son in ta yi a yaba, amma mazan yanzu sai wanda Allah ya zaɓa, ba su fiye ganin kwalliya su yaba ba. Sai ki haƙuri, ki kashe kuɗi, ki yi ƙari sama da kuɗin cefanen da ya baki, kai mai abinci mai daɗi, yana zuwa da ya ci sai ya loma ɗaya sai ya tsaki. Wannan wani irin abinci ne? Me haka? Sai ki ji kamar an sara miki wani abu a zuciyarki, sai ki haƙuri. Haka muke, shi yasa nake ta mana addu'a Allah ya yafe mana halin mu maza, sai dai addu'a. To ga hanyoyin da zaki bi ki gyara gidanki, dan yi ina irga su.
Abu na farko, ki sani cewa ki yi ƙoƙari wato ki mayar da gidanki ya zama wajen hutu ne ga mai gidanki. Ma'ana, ki shimfiɗa wa mai gidanki yanayin da in ya je wuri ya gaji, ba inda yake sha'awar ya dawo irin gidanki kuma ɗakinki. Yaya mace za ta shimfiɗa wa mijinta wannan yanayi? Lallai ne idan gidanki ya zama mijinki yana sha'awar ya rinka zuwa don ya samu hutu, to kin ci nasara akan wani ɓangare mai yawa na rayuwa. Amma duk ranar da kika wayi gari mai gidanki baya sha'awar ya zo ɗakinki, to wallahi ki bincika, akwai wata matsala ko akwai wasu matsaloli. Kulikal insanu fi kabad. Daman dan adam an halicce shi ne a cikin gajiya. Yau mata a gajiye, maza ma a gajiye. Rayuwa ce da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma ku sani cewa mafi tsananin inda ɗa namiji yake buƙatar ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa shine gidan shi, gidan matarsa. Ba wai mijinki ya fi gamsuwa in ya fita ƙofar gida ya jefa da tabarma, ko ya fi gamsuwa ya zo falonsa ya zauna ya kore ki, ko ya fi gamsuwa ya je gidan abokinsa. Yanzu akwai mijin da ya fi jin daɗi da kwanciyar hankali a gidan abokinsa, saboda baki iya gyara gidanki ba. Ki nisanci almubazzaranci a gidanki. Za ki gyara gidanki idan ba ki da almubazzaranci, shine at-tabzir. Ki zama yar tsaka-tsaki, wa zinu bil qistasil mustaqim. Allah ya ce wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ku ci ku sha a cikin suratul Araf, amma ku daina almubazzaranci, wuce gona da iri shine israf. Allah ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Lalle masu almubazzaranci yan uwan shaidan ne, shaidan kuma ya kasance mai kafirce ubangijinsa ne. Hankali ne rashin almubazzaranci, rashin hankali ne yin almubazzaranci. Mace mai nutsuwa mai hankali za ki ga tana alkinta abubuwanta. Idan ya kawo abinci, don Allah a yi ƙoƙari a lallaɓa masa abincinsa ya kai sama da lokacin da yake tsammani. ‘Yar uwa, za ki gyara gidanki ta wannan hanya. In ya siyo mai, don Allah a yi ƙoƙari a lallaɓa masa mansa, a kiyaye kada ya zo lokacin ƙarewansa a ce masa bai yi bai, a ce mai ya ƙare. In ya baki kuɗi na kashewa, ki alkinta kuɗinki, kar ki zamanto mai almubazzaranci da kashe kuɗi sayi banza sayi wofi, saboda mijinki yana baki kuɗin kashewa, yana kula da ke. Idan ya sai miki sutura, ya rinka gani kina wanki, kina gyara kayanki, kina jera su a durowa, kina alkinta su. Dan miji in ya sai miki atamfa, ko ya sai miki zani, ko ya sai miki kaya, ko takalmi, ko ɗan kwali, yana sa ido ya ga wai shin ya kike. Akwai matar da wallahi a tamfarta zanin ta zaki rinka gani a tsakar ɗaki tana jefa, duk inda ta tsaya kawai sakin zanin za ta yi ta sake shi. Ki tarar da zani a jefa a can, ga ɗan kwali a jefa a can, ga wani warin takalmi a jefa a can gurin, ga bireziya an lankaye ta a can, a falo a lankaye bireziya saboda tsabar rashin tsari. Duk bakon duniya in ya zo ya gan shi a lankaye a nan gurin. Wannan wani irin tunani ne wannan? Tarkace a gidanta yadda kika san bola. Yana kula da ke, ko ya tashi zai sai miki kaya wata ran zai tuna kai wannan almubazzarar mata ne, mai almubazzaranci ne, baran saya ba. Amma in ya ga kayanki a jere a durowa, ya ga kina da alkintawa, kina kula, in kin sa in kin cire za ki ɗauka ki naɗe ki gyara kayan 'ya'yanki, kina lura da su, kayansa shi kansa kina kula da shi, to zai je yana son ki, gidanki ya gyaru kenan. Abinci ki.
Kin iya in ya ƙare ki nemi almajiri ki bashi. Yana daga cikin tashin hankali da mai gida baya so ya zo wata ran kicin ɗinki ya ga abincin jiya a ajiye, an cika kula da shinkafa da miya, hatta fara yin yami yami yami. Ke baki ci ba, ke baki bawa almajirai ba, ke baki bawa dabbobi ba, saboda kin samu wadata kuna da buhunan shinkafa a ajiye. Mai in kin soya dankali, sauran man mai kwanki mai da shi kwalba ko kwano ki ajiye ki rufe, sai ki bashi a buɗe a zo a tarar da ƙudaje suna zuba a cikinsu. Kwanukan abincinki idan an gama cin abinci an zo gurin wanke-wanke, wallahi in wani yana so zai iya tsiyayar mai, saboda miyar ki mai ne yake kwanciya lumu-lumu. Bayan an gama cin abinci wallahi za a iya tsiyaye mai. Bara na gaya muku a karatu wata mata ce ta yi wa 'ya'yanta abinci sun je makaranta. Wallahi yarinya ce karama 'yan naziri, a irin food flags na yara da ake zuba musu abinci su ji. Wallahi da aka buɗe, malamin su ya buɗe musu za su ci abinci, abincin yarinya karama gaba ɗaya mai ne, mai ne ya mamaye, mai har ya kwanta a cikin taliya. Jalof ɗin taliya ne amma mai ne a saman jalof ɗin taliya. Yaro ƙarami an koya masa cin maiko. Yarinyar tana cin taliyar nan tana sa hannu tana tsamo taliyar a cikin mai. Ai kukan hannunku, hannunku wasu daga cikin ku hannunku akwai almubazzaranci da rashin tausayin miji. Na ce wannan mai gidan ai ta kassara shi, ai ta gama da shi. Ai malamin makarantar ya gagara haƙura sai da ya nemo lambar wayan mai gidan. Aka tsiyaye man, wallahi da aka tsiyaye man a cikin ɗan kwano ne, wallahi sai da ya kusa cika gwangwanin madara. Eh, ba ɗan gidan ba 'yar gidan alhaji ba ne 'yan gata, tunda an samu galan ɗin mai da jarka. Ya ƙulle man, ya sa ambulan ya yi stapling, ya kira uban ya ce da Allah idan yarinya ka ta dawo akwai saƙo a cikin takarda a cikin ambulan, da Allah ka buɗe. Ya zo ya buɗe ya gani, ya yi magana, aka ce wannan shine man da ake zubawa 'yarka in za ta je makaranta. Ina baka shawara in kana bata galan galan ka dawo kana bata gwangwani gwangwani, shine maganin ku. Allah, duk mai gidan da ya fahimci matarsa almubazzara ne, to ya kamata ya yi maganinta ta hanyar riƙe kayan abincin, ya daina bata plenty, ya daina bata a yalwace a wadace, ya riƙe ya rinka bata kaɗan kaɗan, tunda shagga ce, shargalle ce, bata da nutsuwar da za ta ji tausayin mijinta ta taimaka masa. Zubar da abinci aikin ku ne, wulakantar da abinci aikin ku ne. Idan an je wajen alwala, ai wajen wanke-wanke, taliya a zube, shinkafa a zube, tsohon tuwo tun na shekaran jiya gashi nan ki ga a dustbin ana zuba mara mara tuwo mara mara saboda rashin tausayi. A wannan zamanin wa zai yadda matarsa ta kashe shi da ransa? Ai bai zai yi ba, wallahi sai ta tsaya yadda kai kana ɗaya da ranka sai ka faɗi saboda ta karar da kai. Ku duba yadda ake wahala wajen neman abinci, wahala wajen jiran albashi, wahala wajen tafiya kasuwa, wahala wajen zuwa gona, wahala wajen sana'a. Mutum ya je kare wahala kawai ya zo ya ajiye wata mace ta zo ta mai azaba, ba ta da nutsuwa, ba zai yiwu ba. Abu na uku, abin da zai taimake ki gyara gidanki shine ki rinka kula da suturar mijinki. Al-i'tina'u bi malabisi zawj, kula da suturar mai gida. Na'am, mu mazaje Allah ya yi mu 'yan lele ne. Na'am, dole mu zama 'yan lele tunda kuma muna fita mu nemo masara, muna ba da kuɗin cafane, muna ba da kuɗin asibiti, muna ba da kuɗin anko, muna ba da kuɗin biki, muna ba da kuɗin magani. To ku lalle namiji dole shi ma a kula da shi a gida. Za ka zo kana ta yi wa mace bauta ne, ita ba za ta taimaka maka ba. Daga cikin abin da Allah ya ɗora miki ya ke yar uwa baiwar Allah, ki rinka kula da suturar mai gidanki. Da zarar mai gidanki ya dawo, Yana cire rigarsa tana hannunki, kina ɗauka kina zuwa kina lanƙaye ta inda ya kamata. Yana cire hularsa tana hannunki, kina zuwa kina ɗora hular inda ya kamata. Yana cire takalminsa kina ɗauke su kina ajiye su inda ya dace. Kin san irin kayan da yake da buƙata. In ya dawo gida yana da babbar riga, zafi ya dame shi zai cire, yana buƙatar ya sa ƙananan kaya da zai zauna a gida, a yana so ya sa doguwar riga da yake zama a gida ta shaƙatawa. Tuntunin kin gama tanada, ba sai ya zo yana dudu ina gajeren wando na, dudu ina rigata, dudu ina aka samun hulata. Haba da Allah dudu, haba da Allah, me aikinki? Kina ina? Kullum mai gidanki yana kira ina kaza ina kaza. Idan zai yi fita, ya yi wanka zai fita, kina nan jikin durowarsa, wace rigar za a miƙo maka? Wani mijin sai ce darje ki zaɓa mun wanda kike so, sai ki duba mai kyau wanda ya dace sai ki ce wannan nake so ka sa. Tuntunin ma har kin zaɓo masa hular da zai haɗa rigarsa da shi, hular da zai sa da rigarsa kin gama yi tun yaushe. Wannan inda zaman lafiya aure yana da daɗi, sai ya ji tausayinki, sai ya ji yana ƙaunarki. Shi ma in ya zo kashe miki kuɗi ba zai ƙyashi ba, saboda ya san kina kula da shi a gida. Takalminsa kafin ya zo tuntunin kin yi polish kin goge, in ma babu polish ɗin ki ɗauki zaninki a gabansa, zaninki za ki ɗauka. Ba ni a da ko tsumma ma, a wallahi mai gida da zani na zan goge, ki goge da zaninki. Ba shi yake ba da kuɗin omon ba da sabulu? Girmamawa ne, mutuntawa ne. Ya zama in mutum ya fita ya bar kayansa zai dawo ya gansu a kimtse. Amma mai gida ya zo ya cire rigarsa ya jefar da ita a falo, ya cire wata rigar ya jefar a can, kayan mai gidanki a wawwatse. Kuma abin da ya fi komai tausayi, da yawa daga cikin ku har baki suke yi kawayensu, wai ki shigar da baƙuwa ƙawarki ɗakinki ko falonki, ga wandon mai gidanki a jefe akan kujera, ga rigar mai gidanki a jefe akan kujera. Haba hajiya, baki da ke ba kya jin kunya. Assalamu alaikum, wace ce wancan? Dan tsaya ina zuwa da Allah, ina zuwa. Sai ki maza maza ki kikkimtsa, ki tattare yan kayansa, wallahi ko hularsa ki ɗauke ta, saboda kina da kishin mai gidanki. Amma a zo a ga wandunan mai gidanki a falo ko a ɗaki, ki shigar ki cikin ɗakin mai gidanki, tana ganin sirrinki. Maza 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 tattare su ki zuba su a cikin durowa ki rufe, kafin ya dawo kin gyara masa. Allah ji kan wata baiwa Allah, ba dan ta mutu ba, ta ce malam ai ni wallahi mai gidana bai da mai wanki da guga, baya fitar da kayansa, ni nake wanke su tas in goge. Ta ce in ya bar kaya kafin ya dawo sai dai ya zo ya ga su an wanke an gyara an sa musu turare. Ta ce amma fa ina shaida maka malam, mutumin ne yana so na iyaka. Ta ce kuma abin mamaki malam, mamakin da yake bani shine, ta ce wallahi malam wani lokacin in ya zo bai je aiki ba Asabar da Ladi, ban farga ba kawai sai dai in ga ya shiga ɗaki duk ya tattaro kayan wanki na, shi ma ya sunkuya yini zai yana min wanki, ya wanke kayansa ya wanke nawa. Ta ce malam kaka ga yadda nake jin daɗi, ni ma da na ga yana mun haka sai na ƙara gaba sai nake haɗawa har da kayan wankin mahaifiyarsa. Eh, ta ce idan abin ya zo muna zaman lafiya sai in je in ce mama kawo kayanki, ta ɗiba ta wanke masa kayan sa, ta wanke kayan mahaifiyarsa. Wannan duk in akwai zaman lafiya duk ba matsala ba ne. Na ce Allah miki albarka, Allah ya saka miki da alkhairi. Amma kin ga aikin ci moriyar ladabi da biyayya. Yau Allah ya kai mu lokacin da matan wannan zamani a cikin ku akwai waɗanda singileti na mai gidansu rigar ciki ba sa iya wanke masa. In za ka kai wanki ka kai wanki, ni ba ran iya ba, yar wanki ka ɗauko? To gajeren wandon mai gidanta billahi azimu sai dai a fidda shi wajen mai wanki. Yanzu ke ba kunya a ce mai gidanki zai kai wanki waje ya tura da gajeren wandonsa da singiletinsa? Haba dan Allah, me aikin ki ke? Amma ke kina so ya taimake ki? Al-i'tina'u bi malabisi zawj, Kula da suturar miji abu ne mai kyau. Akwai abubuwa na kunya wanda bai kamata a rinka bari su fita ba. Underwears, kayan ciki, bai kamata mace ta rinka barin kayan ciki na mai gidanta yana fita waje ba. Ko da ku kuna da mai wanki da guga a cikin gida, don Allah kar a yi haka. A rufa masa asiri don Allah. Ki shiga ban ɗaki, ki rufe ƙofa, ki wanke masa, ki rataya masa ya bushe, ki gyara masa, in ya zo yana buƙata ki bashi. Amma a fidda shi waje, wannan ba mutunci a ciki. Idan kin yi wannan, ina miki albishir za ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali a gidanki. Akwai da yawa daga cikin mata da ba san wannan sirrin ba, suna ganin kaskanci ne su bibici masu gidajensu akan kula da suturunsu. Yanzu mace tana zaune a gida sai wandon mijinta ya bata, ai ta nema a rasa, ta ce wallahi ni ma ban san inda ka jefa shi ba, kuma gidanta ne kuma ɗakinta ne. Bai kamata a bar miji ya tozarta a gidansa ba. Abu na huɗu, kula da harkokin kuɗi na mai gida. Gyara gidanki ta hanyar kula da dukkan matsala ta kuɗi na mai gida. Abin da nake nufi a nan, mu maza muna jin ciwo ƙwarai da gaske in mun kashe kuɗi a gida kuma muka zo muka kasa gane ina kuɗin da muka bayar a yi kaza a yi kaza. Bari daɗa bayani yadda za ku fahimce ni. Wata lokacin za ki zo da buƙatu kaza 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 kaza, a buga lissafi kuɗin buƙatunki ya kai wajen naira 12,300. Kika takura masa ya ɗauka ya baki. To abin da za ki shi ne, namijin wannan zamani wannan 12,300 da ya baki, in kin yi wasa sai ya yi wata uku yana miki gori a kansu, ba ranar na baki 12,000 ba, kuma wataƙila wata uku fa da baki sai ce ai satin da ya wuce na baki, kuma ni na baki ma ni ban san ma me aka yi da kuɗin nan ba. To abin da zaki shine samu takarda da biro, duk lokacin da mai gidanki ya baki kuɗi mai yawa zaki wani abu, to sai ki rubuta mun sai takalman su momi naira 3,200, takalman su na makaranta, jakan makarantan abba naira 1,500, silifa na da suka mutu na canja 150, mun sai katan ɗin taliya 3,700, na biya kuɗin anko 2,700, na biya kaza. Ki buga lissafi wannan 10,000 da ya baki kin kashe ta a takarda, sai ki nuna masa ga abin da na yi da kuɗin da ka bani, ka gani ya gani. Ki ajiye ta saboda gudun gori nan gaba. Ai na baki kuɗi ni ban ma san me kika yi ba, sai ki ce ayya Allah huci zuciyarka, sai ki ɗauko takardar ki ce ga yanda aka kashe kuɗinka, ba abin da ne da kuɗinka gashi nan. To amma kuna samun matsala da mazajen ku ta yanda suna ba ku kuɗi kuna kashewa, ko da ku naira 2,000 ne, amma ba kwa iya lissafin me kuka yi. Ko da ciwaciwar zaki yi, rubuta ciwaciwar a cikin takardar. Ai ana yin ciwaciwar ko ba yi? Eh, da yawa daga cikin mata suna kukan cewa wallahi ni bai yadda da ni ba, sai ya zo ya bani kuɗi, ya zo yana ta mun tambayoyi, yana ta tuhuma na, to ni ɓarauniya ce, in haka ne ka daina bani kuɗinka, ka je ka rinka siyo kayanka, ni na daina karɓan kuɗinka, ko kayan miya ma ka je ka siyo tunda baka yadda da ni ba, kaza kaza kaza. A'a, ba a gaya miji haka. Karɓi kuɗi in ya baki, kin ji, karɓe su, kar ki yadda mai gida ya baki, a je ka siyo da kan karɓi. Eh, ai akwai 'yan dabaru da kuke yi ko? Ko babu? Akwai sarrafa kuɗi ai. Idan kika ce je ka sayo da kanka, zai je sayo miki abin da ba kya so. Wani lokacin kuma ya ce wallahi ni na manta. Karɓi kuɗinki ki rubuta me za ki saya. Ko kasuwa ce in ya ce bai da lokaci, ki ce to ka bani izini in je da 'yata ko in je da ɗana, a raka ki ki je ki saya da hijabinki da niƙabin kin rufe jikinki, ba haramun ba ne. To kuna samun matsala da mazajenku akan wannan.
Za ki gyara gidanki ta hanyar ki zama mai tsari, shine kawai abin da nake nufi, mai tsari, mai lissafi. Abu na biyar cikin hanyoyin gyara gida, ki himmatu da yi wa mai gidanki ban kwana duk da zai fita, ban kwana da cewa Allah ya kiyaye, kuma ki himmatu da karɓan mai gida in ya dawo. Wannan bai da wahala in kin fahimce ni. Abin da nake nufi, duk lokacin da mai gidanki ya haɗa zai fita aiki, zai fita gona, zai fita wurin sana'a, don Allah ki daure, alal aƙalli yi haƙuri, ki ce masa Allah ya kiyaye, a dawo lafiya. Wallahi ina gaya muku, ina muku rantsuwa, azumi ne a bakina, wallahi maza suna so a rinka cewa Allah ya kiyaye hanya, Allah ya dawo da kai lafiya. Kuma duk matar da take da wannan ɗabi'ar, mai gidanta zai fita, ba wai sai zai je wani gari ba, zai fita wajen aiki, zai je sana'a, in dai za ki rinka bin sakina Allah ya kiyaye, a dawo lafiya, zai samu nutsuwa da ke. Ko ya fita sai ya rinka tunaninki, kuma zai gaya abokanansa ya ce ai ni da zan fito gida iyalina sun min addu'a. Amma mutum mai gida zai fita, baki ma san ya fita ba. Kande, ni fa zan tafi. Kande, sai ya kira uku kina gidan baki amsa ba. Ni magana nake ji, kira yake ne, eh zan tafi, ni fa zan tafi. To ka je mana sai ka mun magana. Subhanallahi, subhanallahi, hajiya, kin kashe kanki, kin kashe gidanki. Ke da ake so ke zaki raka shi ki riƙe masa jaka har bakin mota, ki saka hijabin ki ki bi shi. Allah kiyaye, Allah kai ka lafiya. Haka aka ruwaito mana matan sahabbai suke yi idan mijinsu zai fita, sai ta bi shi, mai gidana Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya, kuma Allah ya baka ikon samo mana halal ka ciyar da mu a gidan nan. Kullum matan sahabbai haka suke wa sahabbansu, a wannan mazajensu. Ki kula da sannu da zuwa. Yana dawowa ku ta rige-rige da ke da 'ya'yanki, kina sannu da zuwa, 'ya'ya suna baba oyoyo. Haka wata mata take kokawa suke da yara in mai gidan ya dawo, yawura da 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 yara suna gudu, ita ma tana gudu. A ta ce ina zan yi wasa in bari mijina ya kubuce min. Ta ce yana dawowa ni zai ci karo da shi, ina san da dawowa maza maza in karɓe jakarsa. Ba ma magana mai gidan ke zo yana buga ƙofa, ya yi minti 3 yana buga ƙofa, kwan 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 kwan, baki buɗe ba, gab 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 gab, haka bugun maza yake, a hankali zai yi kwan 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 kwan. Idan ransa ya fara ɓaci sai ki ji dub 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 dub, to rai ya ɓaci, zai ɓalla ƙofar. Kar ki yadda ki bari mai gidan ke zo yana kwankwasa ƙofa, ai da kin ji ɗuriyar motarsa, ai da kin ji ɗuriyar ya dawo, in masu rufe ƙofa ne ku, maza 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 ya zo ya tarar da an buɗe ƙofa. Yana zuwa kin kai sura hannun jakarsa kin karɓe ta. A'a ya ɗauko kayan miya ne, a'a ya ɗauko kayansa ne, a'a ya ɗauko abu, sai dai ya ɗauko abu mai nauyin da ba za ki iya ɗauka ba, sai ki ce to bismillah ga wuri wuce, wataƙila ba za ki iya ɗauka ba. Wani mai gida ya dawo ya yi sayayya, ya siyo ayaba, ya siyo lemo, ya siyo nama a mahauta, ya siyo kayan miya, niki-niki da leda ya shigo, wai shi yana ganin ya burge matarsa. Kafin ya ƙaraso ya fara kiranta, wance wance, wai irin ta zo ta karɓa. Wallahi sai da ya shigo ƙofar ɗakinta, tana cikin ɗakin tana zaune, ya ce baki ji ina magana ba? Ta ce ka ajiye a nan mana, me to? Kai wallahi wasu mata akwai 'yan wulakanci wallahi. Yanzu dan Allah wannan yaya za a yi mijinki ya ji yana son ki yana ƙaunar ki? Ko kuma mace irin waɗanda Allah ya hore musu, mai gidanta yana da ɗan mota ya shigo ciki yana ta ɗebo kaya tana zaune, mai kwanki saka hijabin ki je ku rinka ɗaukowa tare. Haka ake yi. Haramun ne dan kin bi shi kin je kin taimake shi, haramun ne kike fita gidan biki ma? To za ki gyara gidanki ne da yi wa mai gidanki Allah ya kiyaye hanya, da kuma yi wa mai gidanki sannu da zuwa. Wannan matan annabi ma sallallahu alaihi wasallam suna yi wa manzon Allah haka sallallahu alaihi wasallam. Shi sa annabi yana sha'awar alaihi salatu wasalam ki ji ya je yana bin ɗakin matansa, shi ma yana gaishe su. Ki duba matsayi da daraja irin na manzon Allah, amma wallahi yana bin su, ina kwanan ku, ina gajiya, da rana ko da yamma sai ya bi duk yana ga gaishe su, ko da ba ranar girkin su ba.
Yanzu akwai matar da za ga ɗakinta daban, ɗakin mai gidanta daban, wataƙila ɓangarensa daban. Wallahi azimu idan ba ta da girki, in su uku ne ko su huɗu ne a gida ɗaya suke fa, amma wallahi tallahi sai ta yi kwana 6 bata gan shi ba, bai ganta ba, bai isa ta je ta gaishe shi ba. In an yi magana ai ba ta da girki saboda yar ƙauye ce, ba gidajiya ce. Waye ya ce miki in baki da girki ba ki je ki ce mai gida ina kwana ba? Ko mun zafin kishiyarki, in citta ce ita saboda zafi, ki je ki gaida mai gidanki, ta isa ta hana ki? Amma ba za ta gaishe shi ba. Akwai waɗanda sun ginu ma akan mai gidan zai zo gashi gata, tunda ba ranar girkinta ba ne, ba ta iya buɗe baki ta ce Allah kiyaye ko a dawo lafiya ko kuma ina kwana ba. Tana jin tsoron kishiyarta saboda matsoraciya ce. Ku kiyaye waɗannan wasu abubuwa ne na sirri da nake gaya muku, za su taimake ku wajen zaman lafiya da mazajen ku. Abu na shida, mace mai aiki, yaya za ki zauna lafiya da mai gidanki? Duk 'yar albashi in ba ta yi tsari ba to sai an samu matsala tsakaninta da mai gidanta. Don mu maza gaskiya zan gaya muku, muna kwaɗayin kuɗin matanmu. Ba abu mai daɗi irin ka ga matarka tana kashe ma kuɗi. Haka muke, sai wanda Allah ya kuɓutar. To dabarar da zaki yi shine albashinki albashinki. Idan ya buƙaci taimako na rancen kuɗi, wataƙila kuɗin cefane ya ƙare, ɗauko takarda da biro ki ba shi 1,000 ne 500 ne, ki rubuta ranar kaza da kaza ka karɓi 1,500, an sayo kaza, ki ajiye. Wani lokacin tsakani da Allah, tun da rayuwar aure cuɗe ni in cuɗe ka ne, ba kowane abu ne za ki ce sai ya biya ki ba. Kuma tun da ya sahale miki kina aiki, ba shi ya baki dama ki je ki aiki ba, to a ɗan samu mutunci kuma ko ɗan wani abun da bai kai ya kawo ba, ɗan abun 1,000 2,000 ko abun naira 500 300, sai ki je ki saya. Bai ma san kin yi ba sai dai ga ana yi. A'a, cefane ya ƙare, albashinsa ya ƙare, ke kuma da ɗan sauran kuɗi, yi masa hidima, Allah zai baki lada. Wani abun ya biya ki, wani abun kuma a yafe masa. Amma matar da ta zama gola, ta ce ita ta riƙe kuɗinta, ita ba a isa a taɓa mata kuɗinta ba, kuɗinki sai ƙannenki suke cinyewa, kuɗinki sai mahaifiyarki take cinyewa, kuɗinki sai yayyanki suke cinyewa. Yanzu akwai matar da tana aiki ba za ta taimaki mai gidanta ba, amma kullum gidansu suna aikowa suna karɓan kuɗi a wajenta. Su tana taimakon su saboda yan uwanta ne, mijin kuma ai bare ne, ba za ta taimake shi ba. Yaushe za ka yadda da wannan? Na'am, ba laifi ba ne don ta taimaki yan uwanta da danginta, a fahimce ni, amma kuma akwai mutunci. Hajiya, kina albashi kina ɗaukan 30,000, 40,000, 50,000, 100,000, mai gida shi ma ya ɗan gani a ƙasa, a ɗan yi masa hidima, ya ga canji a jikinki, ya ji ƙanshin turare a jikinki, turaren da ba shi ya saya ba, ya ga an canja masa zanin gado da ba shi ya biya ba. Amfanin kuɗin albashinki kenan, a ga ɗakinki ya sha bamban da kishi yake da bata zuwa aiki. Amma yau matan nan da yawa, wata tana zuwa aiki, wallahi tallahi zai ga ɗakin mai aikin da wanda ba aikin duk ɗaya, saboda shegen wayo ne da ta ɓoye kuɗinta take, ba ta iya gyara ɗakin ta ma. Ana samun matsaloli na karɓan kuɗi na mata tsakanin miji da mata. Eh, tun da ni kin mai da ni bawanki ne, ai na karɓi kuɗin ki kina ta bina, sata na miki ne, ai na ce zan biya ki, to shikenan ma in wulakanci zaki mu, wallahi sai ki daina zuwa wajen aikin. To wannan kuma halin mu ne na maza. Kuma wallahi namiji in ya samu wuri, billahi azimu, in ya samu wuri namiji zai iya cinye miki albashin ma tas tas, sai kin yi dabaru. Kowa dai mai ɗaki.